Rigakafin samun sauƙi wajen haihuwa, wato naƙuda. Wannan bayani na ciro muku ne daga cikin littafin Likitan Kaina, wallafar babban malamina Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, wanda ni mai bincike Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darul Thaqafa. Haihuwa wani al'amari ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya danƙa shi a hannun mata, ta yadda Allah cikin ikonsa yake sanya dogon maniyyi cikin mahaifa, sannan ya zama gudan jini, sannan ya dawo gudan tsoka, sannan a dawo da shi ƙashi, sannan a cika masa halitta tare da busa masa rai. Kamar yadda Allah ya yi bayani a cikin littafi Gagarbadau, wato Alkur'ani, cikin Suratul Mu'minin daga kan aya ta 11 har zuwa kan aya ta 13. Hakika macen da take ɗauke da ciki babu abin da take buƙata irin kulawa wajen ba ta kyakkyawan abinci, yadda za ta samu kyakkyawar isasshen lafiya, ta yadda za ta sami wadataccen jini a jikinta, sannan yaron ya samu cikakkiyar lafiya da yardan Allah. Daga cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darul Thaqafa.